Jama'a masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Har wa yau Barista Aminu Alhassan ne na sake dawowa cikin cigaba da shirye-shiryen da muke gudanarwa a haɗin gwiwa da wannan gidan TV na Equity TV da yake a nan birnin Sokoto. Kamar kullum dai, sunan shirin namu shine Musan Dokokin Ƙasarmu, wanda wannan gidan TV ya bullo da shi saboda ƙoƙarin ilmantar da al'umma game da abin da ya shafi dokoki da shari'o'i da haƙƙoƙin jama'a da duk wani bayani da wanda ya shafi al'amura na doka ko kuma hukumomin gwamnati da jami'an tsaro da sauransu. A wannan shirin koyaushe ana gabatar da shi akan wasu batutuwa da muke cin karo da su wajen aiki ko kuma tambayoyin da mutane suke yi akan wasu al'amura. Bisa ga haka muke tsakuro batutuwa wanda muke ganin za su yi muhimmanci ga al'umma su fahimce su saboda gujewa faɗawa matsaloli. So kamar yadda na ambata, a yau batun da za mu yi magana akan shi shine abin da ya shafi abin da ake kira dalilin ƙara, ko kuma mu ce al'amarin da ya sa za a je a yi ƙara. To idan mun ambaci wannan, daɗa zai zama ƙara ce ta laifi ko kuma ƙara ce ta neman haƙƙi wadda take tsakanin al'umma, wani ya je ya ƙara wani, ko kuma ƙara ta laifi shi ma wanda wani zai je ya ƙara wani, ko kuma jami'an tsaro su je su yi ƙara a madadin wani mutum, a tuhumci wani mutum da aikata wani laifi. To duka dai wannan su ake kira dalilin ƙara, wanda kamar Bature yake kira cause of action, wato abin da yasa zaka je kai ƙara. To abin da yasa za mu yi magana akan wannan shine irin yadda mutane suke ganin idan an ce an yi ƙarar wane ko wane ya yi ƙara, to sai a ga wata rana an je an yi ƙara a kotun shari'a musulunci, wata rana an je an yi ƙara a kotun wanda muke kira kotun turawa, wato common law courts kenan, irin su magistrate, irin su high court, irin su federal high court, irin su industrial court da sauransu. Mun taɓa bayani akan abin da ya shafi hurumin kotuna a cikin irin wannan shirye-shirye. To amma yau abin da muke so mu jawo hankalin mutane akan shi shine bayan hurumin da ita kotu take da shi, wanda muka yi bayanin cewa ya shafi ga bakin inda za ta yi aiki, ga kuma irin batutuwan da za ta yi aiki a kansu, da kuma irin mutanen da za ta iya yi wa shari'a, wato wanda take da hurumi a kansu. To shi kuma wannan ya shafi kai kanka da za ka je ka yi ƙara. Menene ya faru wanda kake so ka yi ƙara a kai, wanda ta nan ne za ka zauna ka duba abin da ya faru, ka san wace kotu ce za ka je ka sa ƙara. Sau da yawa mutane za su je ka ga sun sa ƙara a magistrate court, wanda yake kila ba za a gano cewa an yi kuskuren cewa wannan shari'a ba magistrate court ya kamata a sata ba sai tafiya ta yi nisa, ko kuma a je a ɗauko wata shari'a a sata a shari'a court, wanda yake sai tafiya ta yi nisa za a gano ba ne ya kamata a sa ba. So a ala kulli halin, koyaushe abin da muke so mutane su fahimta shine, domin ko da baka je ka nemi shawarar waɗanda suke da ƙwarewa cikin al'amarin shari'o'i ba da kuma su kotunan kansu, to kai kanka idan al'amari ya faru, to ka san wani mataki ya kamata ka ɗauka saboda gujewa hasarori da ɓata lokaci wanda sai daga baya za ka zo ka gano abin da kai ba daidai ba ne. To kamar yadda na ambata, idan wani al'amari ya faru wanda mutum yake so ya je ya yi ƙara a kan shi, ko kuma an je an yi ƙararsa, to dole sai ya kula da abin da ake kira wannan cause of action, wato abin da ya faru, domin sanin cewa eh, lallai wannan kotu ita ce ya kamata in yi ƙara, ko kuma wannan kotu da aka yi ƙara ta ita ce ya kamata a yi ƙara ta. Domin idan ka san da wannan, to idan aka yi ƙarar ka a wata kotun da ba na ya kamata ba bisa ga al'amarin da ya faru, wato wannan cause of action da muka ce, to sai ka nuna cewa wannan kotu ba ta da hurumi ko kuma ba nan ne ya kamata a yi ƙara ta ba, saboda ai ga abubuwan da suka faru ga su ga su. So yanzu kila yadda mutane za su fahimci abin da muke so mu tattauna shine muna da abubuwa da suke faruwa daban-daban wayanda al'amari zai sa a ce za a je a yi ƙara daɗa ko wajen hukumomi ko kuma a za a wuce kotu kai tsaye. To idan muka fara lissafa wannan abubuwa, mutane suka fahimci cewa lallai wannan abubuwan sukan sa a je kotu ko kuma a ce an yi ƙara. To sai kuma mu rarrabe tsakanin kowane al'amari da irin kotun da ya kamata a je a sa a ƙara. Abu na farko, idan ƙila mun fara da matsaloli na aure ko kuma kyauta ko abin nan gado ko kuma renon yara idan aure ya lalace, ko kuma mu ɗauko abin da ya shafi jingina ko ya shafi aro. Wannan duk abubuwa ne wanda suka shafi mu'amala tsakanin mutane, musamman musulmanmu. To duka irin wannan ko wasiya, duka irin wannan abubuwa ne waɗanda za a iya kira dalilin ƙara. Idan an samu saɓani akan wannan abubuwa, to za a je a yi ƙara a kotu saboda warware wannan matsala ɗin, a san yaya lamarin yake, sannan wace matsaya ya kamata a ɗauka. To duka irin wannan shari'o'i dole su a kai su a gaban shari'a court, domin ita ce take da hurumi na yin wannan ire-iren ƙararraki. Ko da ka ɗauki maganar aure kana musulmi, ko kuma maganar gado ko sauran irin wannan maganganu dai, ka je da su kotunan da ba na shari'a musulunci ba, to ba za a karɓe su ba. Kuma ko da an karɓe su, sau da yawa akan samu kurakurai, sai ka ga kila saboda wasu dalilai irin wannan kotuna na Turawa sun je sun karɓi wata magana wadda kwata-kwata ba nan ya kamata a ce an yi ta ba. To in kai ka sani kuma ka kalubalance cewa wannan magana da ta taso ba nan ya kamata a yi ba, to sau da yawa kotunan za su juyar da wannan magana ko kuma su yi watsi da wannan ƙara, sai a koma irin kotun da ya kamata a sa. Kamar yadda muka lissafa wannan abubuwa, yanzu kuma idan muka dawo muka ɗauko kamar mu ce al'amarin da ya shafi cinikayya na kasuwanci kenan, ko kuma ya shafi hulɗa ta kasuwanci tsakanin kamfuna ko kuma tsakanin mutane su kansu, ko kuma ya shafi fili ko kuma wani gini ko wani fili ko wata ƙasa dai wanda yana cikin yanki abinda ake kira urban area, yana cikin babban birni kamar na manyan biranenmu, babban birnin jiha ko kuma babban birni na wata local government, ba cikin ƙauyuka ba. To duk irin wannan shari'o'i su kuma ba za a je da su a gaban kotun shari'a ba, saboda ba su da hurumi na sauraron irin wannan ƙararraki. Dole sai a gaban high court, domin ita take da hurumi akan abubuwan da suka shafi filaye wanda a cikin manyan birane, kuma ita take da hurumi akan al'amura da suka haɗa musulmai da wanda ba musulmai ba, ko kuma wanda ba musulmai ba gaba ɗaya. Dole sai sun je high court lokacin za su iya tattauna irin wannan batutuwa. Daga ciki akwai abin da ya shafi wani ya yi ma cin zarafi, abin da muke kira human rights action. Shi ma wannan ba za ka je da shi kotun shari'a musulunci ba, dole za ka je da shi a high court. Har wa yau mafi yawancin shari'o'in da suka hada da bankuna, wanda ya shafi kila mutum ya ba da wani abu jingina a banki ya karɓi bashi ko wani abu, duk za ku ga bankuna sukan ɗauki mutane su je da su a high court, domin ba za a ɗauki irin wannan shari'o'in a je da su a shari'a court ba. Wannan an rarrabe ne saboda kowace kotu an ba ta bakin iyaka abubuwan da za ta yi aiki a kansu, wanda yake mafi yawancin mutane ba su sani ba. Mutum zai ɗauki ƙara kawai ya je da ita kotun da duk yake ganin kila tana kusa da shi, ko kuma yana da wani can a kotun, ko kuma kawai dai ba wani dalili shi dai zai je kai ƙara kotu. Wasu su kuma ba su ma damu da su nemi shawarwarin masana ba. Kamar yadda nake lissafo abubuwa kuma, Yanzu idan muka ɗauki abin da ya shafi su kuma hukumomi jami'an tsaro, dukkaninsu idan al'amari ya haɗa ka da su ko kuma kai ka faɗa komarsu suna son su kai ka kotu ko su ɗauki mataki, to mafi yawancinsu in dai tsakaninka da jami'in tsaro ne ko kuma tsakanin hukumar ma gaba ɗaya da wani mutum, to za ka ga sukan je Federal High Court. Dalili ko shine a su abin da ake kira federal agencies ne, wato ma'aikata ne na gwamnatin tarayya. Don haka shi yasa duk abin da ya shafe su wanda ya shafi ƙararraki, mafi yawanci dole a je a kotun da ake kira Federal High Court, wato babban kotun tarayya kenan. Duk da yake abin da ya shafi a wasu laifuffuka, idan wani jami'in tsaro ya yi wani abu da ba daidai ba, musamman kila ma tare da wasu, ba mamaki a je da shi a kotun jiha, wato High Court kenan, ko kuma ya danganta dai da abin da ya faru. Amma dai mafi yawanci a Federal High Court ake kai irin waɗannan abubuwa waɗanda suka shafi hukumomi da kuma jami'an tsaro waɗanda suka shafi gwamnatin tarayya. Haka muna da abin nan Industrial Court. Ita kuma za ka ga kamar yadda na yi ambata, abin da ya faru idan al'amari ne ya haɗa tsakanin wata ma'aikata da ma'aikacinta, ko kuma ma'aikatan tsakanin wani ma'aikaci da wani ma'aikaci, kuma abin ya shafi ma'aikatarsu, to duka wannan za ka ga abu ne wanda ya kamata a je da shi a National Industrial Court, wanda a can ne ake duba irin wannan matsaloli. Ba za ka je da shi a High Court ba, ba za ka je da shi Sharia Court ba, a bale kila mu ce magistrate, wanda wayannan kotunan ba su suke duba irin wannan al'amura ba. So kamar yadda muka ce, za ka duba abin da ya faru tsakaninka da mutum, sannan dole ka yi tunanin ko kuma ka bincika wace kotu ce za ta karɓi irin wannan batu domin ta duba a kai. Abin da yake ɗaurewa mutane da dama kai shine ai duka dai kotu kotu ce, musamman yanzu in aka dubi Industrial Court, aka dubi High Court, aka dubi Federal High Court, dukkan wannan kotuna za a ga kamar suna ƙarƙashin abin da muke ce ma common law courts, wato kotuttuka wanda suke na Turawa, kuma wanda suke zaunawa su gudanar da aiki ciki, daga alƙalan har ma'aikatan kotu, zaka ga dukkan lamarin su ɗaya kuma yanayin gudanar da aiki iri ɗaya. To amma kuma an rarrabe gwargwadon abin da ya faru, gwargwadon kotun da za a iya zuwa da wannan magana. So sanin hakan yana da muhimmanci sosai ga wanda yake so ya ɗauki wani mataki idan al'amari ya faru. Sannan kuma idan shi aka yi ƙara, to ya san wannan shi ma yana da muhimmanci, saboda sau da yawa mutane sukan ɗauki wani mutum ko wata hukuma su je su kai ƙara a wata kotun da suke ganin kamar suna da kusanci da ma'aikatan kotun ne ko kuma da shi kanshi alƙalin kotun, da tunanin samun wata dama. To idan kana da masaniya akan cewa ai game da al'amarin da ya faru abu ne wanda ya shafi a matsala kaza, don haka dole kotu kaza ya kamata a je a yi wannan ƙara, to wannan zai sa dole kotun ko dai ta yi watsi da wannan ƙara, ko kuma in tana da ƙarfi na transfer, ma'ana ta juyar da wannan ƙara zuwa wata kotun da ya kamata a saurari ƙarar, dole ta je ta tura wannan. Kamar yadda na ambata, in al'amari ne wanda ya haɗa tsakanin 'yan haya, wato wanda ya ba da haya da wanda aka ba haya duka, da kuma kila mu ce abin da ya shafi a gine-gine da wasu rikita da wanda suka shafi abin da ya shafi gini da muhalli da sauransu, su kuma dukansu akan ɗauke su aje abin da ake kira rent tribunal, wato kotun da ke duba al'amura na haya. Wannan mafi yawancin mutane suna da masaniya a kai. To amma ko shi sau da yawa mutane sukan sami saɓani tsakanin al'amarin da ya faru, sai su rasa tantance wannan abin zai iya zuwa magistrate court ne ko kuma zai je a rent tribunal ne. Tunda idan rigima ce ta faru tsakanin 'yan haya a cikin gida guda, ko kuma rigima ce ma ta faru tsakaninka da wanda ya baka haya, ko kuma kai wanda Ba da haya, rigima ta faru tsakaninka da wanda ka ba haya, amma bai shafi abin da ya danganci kuɗin haya ko kuma yadda aka zauna cikin gidan ko ta barna da aka cikin gidan ba. A rigima ce ta haɗa ka da wannan, duk da yake kai kake da gida, shi kuma yana haya a gidan, ko kuma a dukkan ku 'yan haya ne cikin gida ɗaya. To in matsala ta samu, ba rent tribunal za a je ba, za a je magistrate court ne, saboda can ne ake daidaita rikita wanda suka shafi zamantakewa da hulɗa da sauransu. Bai shafi abin da ya shafi mai gida ko wanda yake da gida da wanda yake haya a ciki ba, ko kuma bai shafi wanda ya yi wata barna a cikin gidan da aka bashi haya ko ya saba wasu ka'idojin da aka bashi haya a kansu ba. So abubuwa ne wanda sau da yawa sukan ɗan yi wa mutane sarƙaƙiya. To kuma mutane da dama, musamman a nan yankunanmu na arewa, ba su ba zuwa a nemi shawarar masani muhimmanci ba kamin a auka ga wani al'amari. Sai kaga sai mutum ya je ne ya auka, ya juma yana wahala ciki, sannan daga baya ya gano cewa ya yi kuskure, wanda a wannan lokacin ne kila zai zo ya nemi shawara bayan ɓata lokaci da kuma kashe kuɗaɗe da sauransu. To shi yasa muke kawo irin wannan shirye-shirye, saboda mutane su zama suna da aƙallan mafi ƙarancin masaniya akan al'amura. Ko da kana ganin kila baka da kuɗin da zaka je ka nemi shawarwari wajen masana, to kana da mafi ƙarancin ilimi da sanin abin da ya kamata ka yi na farko na kai tsaye. Musamman al'amura in suka taso, sau da yawa zai zama akwai buƙata ta a ɗauki mataki na gaggawa na zuwa a je a yi ƙara domin kaucewa ɗaukar doka a hannu. To wani ƙarƙashin wannan sai je ya auka ma wasu al'amura wanda sai daga baya za a gano akwai kuskure a ciki. So duk har wa yau dai, ƙarƙashin wannan bayani da muke na me ya faru, wato cause of action, abin da ya faru da kuma ina ya kamata a tasamma, akwai abin da ya shafi haɗura da ake samu a kan tituna, wanda za ku ga shi ma abu ne mai yawan faruwa sosai. To shi ma wannan za ku ga jami'an tsaro sukan ɗauki wanda abin ya shafa su je da su a kotun magistrate, inda mafi yawanci a can ake gudanar da irin wannan shari'o'i. Idan aka samu haɗari kuma kana da yaƙinin cewa kai kake da gaskiya, ko kuma an yi ma ɓarnar da ba za ka iya barta ba, kuma kana tunanin eh lalle za ka je ka yi ƙara, to idan ka kai wa wasu jami'an tsaro, dole za su ɗauki magana su je da ita magistrate court, ba shari'a court ba, ba kuma industrial court ba, kuma ba high court ba. So mafi yawanci su jami'an tsaro sukan san inda ya kamata su je su kai ƙarar da take gabansu, amma sau da yawa akan samu wasu abubuwan da za su zama kurakurai ne daga ɓangaren masu gabatar da ƙaran. Za ga an kwashi case inda ya kamata a je da shi magistrate court, sai a je da shi shari'a court. Kuma kai tsaye za ka ga saboda wannan dalilin da yasa aka je da shi shari'a court, za ka ga an zo an yi wasu abubuwa wanda ba su dace ba. Kai tsaye an yi, an ƙare, sai ka ji an ce an tura mutum gidan yari. Sai ka bincika ka ji an ce ai shari'a court ta kai shi. Ka bincika rigimar, ka ji an ce ai ga rigima. Abun mamaki ma, rigimar aure sai ka ga an je da ita magistrate court, kuma sai ka ga wasu lokutan an samu matsala, kai tsaye an zo an ɗauki wasu matakai wanda ba su ya kamata ba. Sai kai mamakin me ya kawo ma magana aure a magistrate court har a ce za a je a ɗauki hukunci akan wani. Wannan yana faruwa sosai kuma saboda matsaloli na namu na ƙasarmu, na cewa wasu lokutan akan yi abubuwan da ba su dace ba, wanda mutane ana amfani da rashin sanin doka nasu ɗin sai a yi wasu abubuwan da ba su kamata ba. Musamman su ma a shari'a court ɗin zaka ga ana kawo wasu ƙararrakin da kwata-kwata ba ne ya kamata a kawo su ba, amma wanda ake wa shari'ar ba su sani ba, zaka ga an zo an yi irin waɗannan shari'o'i a gabansu. Kuma kamar yadda na ambata daga fari, idan al'amari ya shafi abin da muke kira corporate disputes, wanda ya shafi tsakaninka da wani kamfani, ko kuma su mutanen kamfanin suna son su ɗauki wani mataki a kai, to su kansu Ba sa zuwa a shari'a court, wanda yake sau da yawa zaka ga wani lokaci akan je a shari'a court a shishirya al'amura haka kawai, sai ka ga ana wata shari'a wadda asali ba na ya kamata a zo da ita ba. So wannan yana da muhimmanci ƙwarai mutane su sani domin a gujewa a ribaci jahilcinka na wannan al'amarin a je a yi abin da bai kamata ba. So ala ayyi halin, ina jin wannan misalai da na kawo na irin abin da ya faru da kuma irin kotun da ya kamata a ce an je, mutane za su samu haske na fahimtar cewa al'amura da yawa da suke faruwa cikin al'umma dukansu za a kira su saɓani ko a kira su matsaloli, ko cikin gidaje suke, abin da ya shafi iyali kenan, ko a kasuwanni ne, ko kuma abin da ya shafi kasuwanci, ko kuma abin da ya shafi wasu laifuffuka, dukkan matsaloli za a kira su. To amma idan ana so a yi ƙara ko kuma an yi ƙararka, ana so a warware wannan matsaloli, ina ya kamata a je? To shi yasa muke fito da wannan bayanai, saboda a sani cewa matsala duka matsala ce, amma kuma ba ko ina ka ga dama za ka kai matsalar ka domin a duba ta ba, saboda an rarrabe abin gwargwadon abin da ya shafi mutanen da suke husuma ko suke jayayya akan wani abu, da kuma irin kotun da dole sai can ne kawai za a je a duba wannan matsalolin. Ko da wata kotu ta karɓi wani bayani na wasu mutane ko ta karɓi wata ƙara, ta zartar da wani abu ko ta ba da wani umarni, to a mahanga ta doka wannan umarnin baya da amfani, kuma umarni ne wanda bai dace ba, wanda ma zai iya zama laifi ne ma a wannan kotun da ta san abin da ta ce a je a yi bai ko kamata a zo wurinta da wannan magana ba ta ba da wannan umarnin. Don haka sai ya zama cewa kowace kotu dole ta tsaya bakin abin da aka shata mata cewa shi za ta kula da shi. Idan al'amari ne na harkar iyali, kamar da na ce, ba zai tsallake a shari'a court ba, musamman wannan ƙasashe namu na arewacin Najeriya wanda muna amfani da shari'a musulunci ne, ita take duba duk abin da ya shafi mafi yawancin abin da ya taso daga al'amarin iyali. Sai kuwa in faɗa ne tsakanin iyali, shi ma wannan kamar da na ce za a dubi me ya faru. To wannan za ka ga duka musulmai ne, amma za a je magistrate court a yi wannan shari'a din, saboda abin da ya faru bai shigo cikin abin da aka ce sai shari'a court kawai za ta yi ba. Dama wanda na lissafo ɗin nan, irin su aure, gado, irin su renon yara, irin su wasiya da sauransu, duka su aka keɓance ma shari'a court a shari'o'i na haƙƙi tsakanin 'yan uwa ko kuma mu ce iyali. Amma idan faɗa ne ko wani abu da ya shafi shari'a ta laifi, to ko da a cikin iyali ne, to ba mamaki a je da shi a nan shari'a court ɗin ko kuma a je da shi a magistrate court, tunda abin ya zo da wasu al'amura wanda a magistrate court za ta iya dubawa. So ala ayi halin, abin da muke so dai a fahimta shine za ku ga ana kai shari'o'i kotuna daban-daban saboda kotunan ga sunan kala-kala. Mutane ba su san bambancin su ba, sai dai su ji an ce ai shari'a kaza wuri kaza ake yin ta. Gobe kuma su ji an ce akwai matsala tsakanin wane da wane, suna tunanin can za a je inda aka je kotun jiya, sai su ga an ce za a je wannan kotu kuma ta daban. To abin da ke kawo wannan shine ko wani al'amarin da ya faru, abin da muke kira abin da za a yi ƙara a kai, wato dalilin ƙara kenan, cause of action, shi yake nuna wace kotu za a je a sa ƙara. Kuma in aka yi kuskuren sa wannan ƙara a kotun da bai dace ba, to lallai wannan duk abin da aka yi bai yi daidai ba. Kuma idan kila ma mutum ya je ya ɗaukaka ƙara, ko da an yi an ƙare ne, za a roshe wannan duk abin da aka in shekara ɗaya aka yi ana wasu abubuwa a ƙarƙashin kotun da bai kamata a kai wannan abin ba, to idan aka ɗaukaka ƙara za ka ga an ce gaba ɗaya a roshe wannan abin kuma kamar ba a yi shi ba. So duk abin da za ka je ka yi shekara ɗaya kana yi, daga baya magana ta taso a ce ai ba kai komai ba, abin da ka kashe duka da yawon da ka yi duka ya zama aikin banza. Kila a ce sai ka faro a kotun da ya kamata. Kun ga ba daɗi. Kuma sau da yawa za ka ga wani ba zai iya dawowa ya sake yin wannan abubuwan ba, kuma yana da haƙƙin da bai riga ya samu ba. So a taƙaice irin wannan abin da muke so mutane su fahimta kenan shine akwai kashe-kashen kotuna Wanda muke da su a nan a ɓangarorinmu na arewacin Najeriya. To amma kuma dukkanin kotunan nan suna da bakin iyakoki na irin matsalolin da suke dubawa, wanda kai aikin ka ne tashin fari ka tantance abin da ya faru, ka san kotun da za ka je ka yi ƙara. Sannan ita kanta kotu tana da wannan alhaki na cewa in an zo mata da ƙarar da ba baya cikin abin da ya kamata ta duba, to ta lurar da mutane su je kotun da ya kamata su sa ƙara. Sau da yawa akan samu wannan, wasu kotunan da dama suka yi wannan, amma dai dalilinmu na wannan faɗakarwa shine akwai kotunan da suke karɓar ƙararrakin da bai kamata su yi ba, kuma sun sani, kuma su ɗauki tsawon lokaci suna gudanar da abin da daga ƙarshe in bayani ya zo za a gano ba su da hurumin yin irin wannan shari'o'i ɗin. To kai kanka in ka sani ba za ka faɗa a wannan matsala ɗin ba. Kuma ko da an so a sa ka ciki, ma'ana an yi ƙararka a gaban wata kotun da ba ne kamata ba bisa ga abubuwan da suka faru, to za ka iya ƙalubalantar wannan da kanka, ko kuma kowane lokacin ka samu al'amari sai ka je ka nemi masana su yi ma bayani akan me ya kamata ka yi da kuma matakan da ya kamata ka ɗauka. Muna fatar irin wannan shirye-shiryen za su amfanar da al'umma, kuma muna ta nanatawa cewa ba wani wanda yake ɗaukan nauyin irin wannan shirye-shirye saboda wata manufa tasa, kuma ba ana yi ba ne saboda niyyar cin zarafin wani mutum ko wata hukuma. Abu ne dai kawai na ganin cewa mutane suna ta faɗawa matsaloli wanda wasu sai daga baya za su zo su yi tambayoyi a kai. To shi yasa muke gani ya kamata a fara ilmantar da mutane su san haƙoƙinsu kuma su san abin da ya kamata su yi a duk lokacin da wata matsala ta zo wadda ta danganci hukuma ko ta danganci kotu ko ta danganci wasu ma'aikatan nan gwamnati wanda suke ta'ammali da al'umma. A irin wannan shirye-shiryen, kamar yadda muka ce, ko yaushe za a iya samun su a wannan gidan TV na Equity TV wanda yana a YouTube kuma da sauran dukkanin kafafen sada zumunta da muke da su. Sai a garzaya domin samun cikakkun bayanai da shirye-shiryen da ake ɗorawa a wannan gidan TV ɗin. Muna godiya ƙwarai da wannan dama. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.